Dan Ikhwan shi yana fahimta addini da ƙwaƙwalwa tai, yana fahimta addinin Musulunci da tunanin shi. Mu ko Allah ya ce mana: wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kaga ya nuna kenan dole a fahimci addini da fahimtar su, duk kuma wanda bai haka ba makoma shi wuta. Na biyu, Allah ya ce: fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fasayakfikahum Allah innahu huwa samiul alim. Sannan Allah ya ce: wattabi' sabila man anaba ilai. Manzo Allah ya ce: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Wa inna salaf ɗin su ne Allah ya ce: ulaika humus sadiqun, ulaika humul muflihun, ulaika humus sadiqun, ulaika humul mu'minuna haqqan. Kaga kenan dole fahimci addini akan fahimtar su. Amma kaga shi ya ce ko kusa, in har mun ce sai mun fahimci addini da fahimtar su, su magabatan, to mu ina amfanin kwakwalen da Allah ya mana? To kaga kenan magana ce da ma sananna da dadda. Ga Hassan Banna yana cewa: al ikhwanul muslimuna, yan ikhwan, yasiruna fi jami'i khutawatihim wa amalihim, suna tafiya a cikin dukkanin kowace takassu, kowace fata da suke yi, wa amalihim, dukkanin ayyukansu, ala hadiyal islamil hanif, suna tafiya akan shari'ar Musulunci wanda ya karkace ma dukkanin addinai, kama fahimuhu, kamar yadda su suka fahimce shi.